Sai ku
Kuku baya sona baya ƙaunata ba. Sai yau da abokin shi ya shigo cikin gidan nan.
Ai hajiya, alhamdulillah. Duk wanda ya zo ya ganki a cikin gidan nan cikin kwanciyar hankali, kina zaune da mijinki lafiya, me ya kai wannan daɗi?
Babu kan Buba.
To fatan da muke, insha Allahu daga kanki ba za a ƙara miki wata kishiya ba. Me ake da kishiya?
To haka kuma?
A to me zaki? Ha, kishiya ya haƙuri ce.
Buba Buba kenan, Buba nawa.
A da Allah hajiya, ba haka ba ne ba.
Haka ne zancen ka ƙarfi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam. A abokina, ya akai?
Buba Buba. A'a. Ashe dama ana kake aiki?
Kamar ya kai da ni ne mamaki ma akai ka san nan.
To dama da ban san gidan ba za ka gani ne koko ne zan kawo kaina.
Ni ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa jin labarin ka ba, abin ya bani mamaki. Hajiya, wannan abokina ne, tun muna yara tare muka taso da shi.
Allah sarki.
Kuma ikon Allah sai Allah ya sa gurin neman abincin mu ɗaya da shi kafin na zo nan gidan.
A'a. Okay, Allah sarki.
Eh, kare kuwa.
Sannu fa.
Yawa sannan hajiya.
Yawa.
Kada in ce ita ce dai matan gida.
Eh, ita ce matar gidan.
Amma ne mamaki da na zo na tarar da ita da mutunci saɓanin maganan da kake gaya min a kanta.
Ai mutuniyar kirki ce.
Allah ne mamaki.
Eh.
Wato ba mai iya ma ɗan adam sai Allah.
Kamar ya?
To ai ni abin da kake gaya ban taɓa tunanin zan zo in tarar da ita in ga wannan shimfiɗar fuska wanda ta fita tabarma ta mutunta ni ba. Ba ita ce kake gaya min wa'annan maganganu a kanta ba, kake zazzagin ta, kake cin mutuncinta.
Ni ɗin?
Zagi.
A ƙarya zan ma?
Kamar mi mace magana maka da kai dai ɗan asara ne.
Ka ma manta kenan.
Buba tsaya. Bawan Allah wani abu ya je yana faɗa a kana?
Baiwa Allah, kin san ko aka ce ranar wanka ba ɓoyen cibi.
Na'am.
Hasali wannan in kina neman maci amana kika same shi an gama.
Na taɓa yin magana hajiya da kai?
Wata magana ya zo.
Hajiya, wannan bawan Allah akwai ƙanwarsa bazawara da yake neman ya haɗa ta aure da Alhaji.
Alhaji.
Ƙwarai kuwa.
Buba, Buba.
Haba hajiya, haba hajiya. A'a, tsaya hajiya, don Allah tsaya. Duk abin da a'a, kai duk abin da za mu yi da kai, duk abin da in wasa kake ka daina min wasa, ai sai ta ɗauka da gaske.
Duniya na tsani kana tare da mutum kana cin duniya. Na yi mamaki wallahi.
Buba tsakanina da kai. Yanda na ɗaukake ka a cikin gidan nan, saka yanda zaka min kenan.
A'a, tsaya
In ɗauko ka daga cikin ranar ka haka inuwa, shi sa aka ce in ka ga mutum cikin rana ka bar shi kawai a cikin ranar shi. Abin da zaka min kenan Buba.
hajiya.
A ƙanwarka ma zaka ba mu Alhaji.
Hajiya, addini fa yayi mana hani daga an gaya maka abu ka ɗauka ka ara ka yafa. Ya kamata ki bincike. Ke kin ga alamar zan iya zuwa in je har in je in yi zancen ki a wani waje?
A'a, ya ba zan yadda ba. Mutum ya zo gashi ga kai, wani rashin kunya ne haka zai zo maka ƙarya ga ka gashi. Kuma mara kunyan ina ne?
Za ka iya rantsuwa?
Ka faɗa ba ne zan faɗan mata, kai za ka iya rantsewa baka faɗa haka ba, kuma ba haka ne a ƙidar.
Za ka rantse? Za ka rantse? Ni zan rantse ban fa. Kai za ka rantse ba?
Ai saboda baka san darajar rantsuwan ba ne shi yasa za ka rantse.
Taɓija.
Ai hajiya kaɗan daga cikin aikinsa kenan. Yanzu haka akwai yara guda biyu da yama ciki yana neman ya tona wa.
Eh? A eh?
Waye musu ciki?
Wai dalla malam gafara.
Ai.
Abin da ya faru kenan?
Wallahi Alhaji.
Wato babban abu da na damuwa a nan gurin ba koransa ne ya dame ni ba. Amma inda zan samu miki wani ɗan aikin wani koko gwanin iya miya shine tashin hankalin.
A samo wani wa kuma Alhaji? A aini yanzu babu wani mai aiki kuma da zai ƙara shigowa a gidan nan.
Girkin na ba ta aka kika ce bai iya shi ba. Ko?
Alhaji wannan ai a gida ne ba ma yi. Amma yanzu ai nan gidana ne, gidan mijina ne.
Oh, haka zancen yake.
A ai na yi ko don in samu lada. Don ni kam kuku ya koyan hankali.
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan da kike yi da kika huɗu da shi wani daɗin zama ne sabo muka ɗora wanda babu cuta ba cutarwa. Eh? Saboda haka haka ake so. Amma da ai na rasa kanki, na rasa ban san yadda aka yi dalilin da zaki ɗaure masa gindin nan ba, shine kawai ke ta damuna. To ai shikenan.
Amma Alhaji akwai wata 'yan matsala.
Kuma na me?
Matsalar dai dama ita sawa dai kaga wannan kukun yana ta yin abubuwan da ya ga dama.
Eh.
Na kasa kwaɓan shi, na kasa bari kuma a kwaɓe shi.
To.
To wato dama wani ɗan matsala ne ya faru. Nake ta tunani irin na hana shi ya faɗi lokacin ya so ya faɗi ne dama idan na hana shi ya faɗi idan na yadda ba zai faɗi ba amma zai yi da abin da ya ga dama na amince mishi. Wato dama tsohon saurayin nan nawa ne ya gan shi a cikin gidan nan ya zo.
Nan wa ya kawo shi? Ya kama hanya ya zo gidana?
Amma babu abin da ya faru wallahi Alhaji. Ba abin da ya faru, ya gan shi ya zo ya gan shi a cikin gidan nan to shine ya ce zai gaya maka, ni kuma na roƙe shi.
Ka ji abin da ya faru wallahi, amma ba abin da ya faru.
To, amma abin da takaici. Eh? Kin face wallahi babu wani magana da ya faru, wani abin da ya faru.
Wallahi ba abin da ya faru, Alhaji.
Ya gaishe nan. Ba komai. Tunda kin ce wallahi, ai magana ya ƙare. Eh, magana ya ƙare. Ubangiji Allah ya fi mana. Allah ya fi mana, kowa zai iya yi wa wani abin da bai dace ba. Hmm? To ba damuwa, na bar wannan. Yanzu dai mun zauna dai lafiya.
Na gode. Insha Allah yanzu.
Ba wani rigingimu da sauransu.
In Allah ya yarda, Alhaji.
Alhamdulillah, ina ina babban wayan nan?
Na gode. Ka ganta nan. Alhaji, Alhaji.
Hmm? Ina kika sa nan ita yar uwar zaman take?
Tana cike, bari in kawo maka anti babba.
Eh, eh,
Kira wata za a yi?
kira ta, kira ta.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.